To masu kallo da sauraron mu, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da ake ci gaba da fatattaka mayaƙan IS daga arewacin Iraki, za mu ga irin barnar da suka yi wa mabiya addinin Krista. A Najeriya za mu je wata kasuwar kayayyakin gargajiya da ke bunƙasa duk da kuma bayan tattalin arzikin ƙasar. A yau kuma Andre Ayew ne za mu gabatar daga cikin 'yan wasa biyar masu neman zama zakaran ƙwallon ƙafa BBC na Afirka. Lokacin da ƙungiyar IS ta ƙwace yankuna da dama a Iraki a 2014, dubban mabiya addinin Krista suna daga cikin mutanen da suka tsere daga gidajensu. 'Yan kalilan da suka rage ko dai an kashe su ko kuma an tilasta musu musulunta. To amma yayin da sojojin gwamnatin Iraki da mayaƙan sa kai ke sake ƙwace yankunan waɗanda suka hada da Karakosh da ke kusa da Mosul, a yanzu Kiristan sun soma komawa gidajen nasu. Ga dai rahoton Bara'atu Ibrahim.
A wannan cocin akwai alamun da ke nuna cewa mayaƙan IS sun bi ta wurin. Duk an lalata kayayyakin ibada irin su giciye da sauransu. Wasu mabiya Kirista na dawowa don ganin abin da ya faru.
Na gwammace 'ya'yana su mutu da in ga coci a irin wannan hali.
Wannan ne karo na farko da Bisam ya ga gidansa a cikin shekaru 2. Shi malamin makaranta ne Kirista wanda ya tsere daga birnin Mosul bayan ya fada a hannun mayaƙan IS. Da aka kore su ne ya koma don ganin abin da ya faru da gidansa.
Bakin ciki na baya misaltuwa. 'Yan gwagwarmayar da suka yi min barna ɗalibai ne da na kwashe shekaru 15 ina koyar da su.
شاهدت المرأة أن شجرة لذيذة للمأكل وشهية.
Labarin Ismail ma ɗan shekaru 16 yana da tada hankali. A nan yana karantawa mahaifiyarsa Bible ne. Dukkansu biyu sun ci gaba da zama a Mosul tsawon shekaru 2. A yanzu suna zaune a April, kuma ya tuna lokacin da suke fursunan IS.
خلى المسدس على راسي.
Sun yi barazanar za su bindige ni tare da mahaifiyata idan muka ƙi musulunta. Daga nan sai suka shiga ɗaki na kusa da mu, inda wani ɗan shi'a ke tsare. Sun bindige shi saboda ya ƙi sauya ɗarika. Sannan suka dawo wurina suka ce nima zan bi sahunsa.
A halin yanzu, Ismail na zuwa coci da fatan sake sabuwar rayuwa. To amma har yanzu, shi da sauran dubban Kirista suna fuskantar makoma mara tabbas a Iraƙin.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya gargaɗi tarayyar Turai da cewa zai ƙyale dubun dubata 'yanci rani su tsallaka zuwa Turan idan Tura ta kai bango. Mr. Erdogan ya yi barazanar ce bayan Majalisar Turai ta kaɗa wata ƙuri'a da ba dole a yi aiki da ita ba, wadda ta amince a jingina tattaunawa akan shigar Turkiyyar a cikin tarayyar. Jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ta ce a makon gobe shugaba Jacob Zuma zai bayyana a gaban kwamitin ta na gaskiya. Ana jin cewa za a yi masa tambayoyi akan hukuncin kotun tsarin mulki na kwanan nan, wanda ya buƙaci ya biya wasu daga cikin kuɗaɗen gwamnatin da aka kashe wajen ƙara tabbatar da tsaro a gidan kansa. 'Yan sanda a nan Ingila kuma sun faɗaɗa binciken da suke yi akan batun lalata da ƙananan yara a fagen ƙwallon ƙafa, bayan ƙara samun tsahin 'yan wasan da suka yi zargin cewa an ci zarafinsu yayin da suke ƙanana. A nuna cewa akwai ɗaruruwan matasa maza da aka yi lalatar da su. Yayin da tattalin arzikin Najeriya ke fuskantar koma baya, kakar wasu 'yan kasuwa a ƙasar na yanke saƙa. Arts and Craft Village kasuwa ce ta kayayyakin gargajiya a Abuja. A duk wata 'yan yawon buɗe ido da masu sha'awar kayayyakin gargajiyar sama da 10,000 ne ke cin kasuwar. To Ahmed Wakil ya ziyarci wurin inda ya zanta da Alhaji Bature Kwantagora, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar, akan yadda harkokin nasu ke bunƙasa.
Mukan a maganar tattalin arziki, alhamdulillahi, dan yanayin abubuwa yadda suke tafiya, mu yanzu alhamdulillahi babu wani maganan cewa tattalin arzikin ƙasa yana shafan kasuwar nan. Dan a yadda da an ka zo wurin nan ba za ka samu abin nan kwandon nan guda biyu, guda uku. Yau gashi yanzu kwandon nan yanzu sun ga wajen guda 100, guda 200, kuma Turawa suna shigowa suna harkokinsu.
Kuma da tunanin cewa mun kuma mu da kanmu, saboda security da muka samu, in ka duba bakin gate, akwai muna da security da muka sa wanda yake idan ka shigo da wani abu za a yi checking ɗinka. Saboda haka ya sa Turawa suna jin daɗin shigowa a kasuwan. Shi yasa mu tattalin arzikin ƙasar mu alhamdulillah, mu dai a nan kasuwan particular. Da ko da Bature ya shigo, Allah Allah ya kai hito, amma yanzu da ya shigo ya saki ciki, misalin magariba ma, misalin ƙarfe 7, haka ga Bature ya shigo yana walwalan shi, ba abin da mishi, ya sai abin da yake so ya kuma hita lokaci da ya ga dama. So mu alhamdulillah.
A ci gaba da rahotanninmu kuma akan 'yan wasa biyar da ke neman samun kyautar gwarzon ƙwallon ƙafa Afirka na BBC na bana, inda muke duba tahiyar 'yan wasan kawo yanzu. A yau za mu gabatar da Andre Ayew, ɗan ƙasar Ghana mai taka leda a West Ham. Shekaru 5 da suka wuce ya taɓa zama gwarzon BBC.
People will apparently wait to just have a glimpse and have a chat with Dede, and you cannot believe it.
But Dede from childhood was about football, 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 football. So clearly we got to know that Dede was going to become a star.
The first time I played with him, I saw the hunger in his eyes.
FC Nania is where everything started. It's my life. That's where I started also for my brother. I was very, very young, playing with the elder guys.
Anytime we play and he does not play the game at all, he goes home, report us to his mommy. The mommy calls me in the kitchen and said, "What happened?" I said, "Nothing, Mama." He said, "Why didn't Dede play?" I said, "Mama, they were bigger guys. And he can't play, he'll get injured."
You saw from Dede's walking, the way he comes out of the car, where everybody was like, oh, this boy is a photocopy of his father. You know, he walks like the father. And he was fun to be around when we're playing. You know, even though you want to kick him, but you want to encourage him as well.
This is FC Nania's field. It might not look like Old Trafford, San Siro, but this is our ground. We're proud of this. This is where we produce a lot of players. We are Africans. We are content with this. And Dede has shown the way.
There is no word to describe FC Nania to me. I think it's everything. Anytime I go back, I go there, I train with them, I see the boys. It's part of our lives. And me, maybe a bit more due to the way my dad owned the team, etc. But I'm not the only one that feel that way. We always need to go back from where everything started.
And I tell you, he was only about 14 that he was performing magic. And he was even saying, "I wanted to be better than my father."
Platinum, diamond, gold, silver, mixed up together. That is Ayew family in Ghana here.
To madalla, Andre Ayew kenan, ɗaya daga cikin 'yan takarar gwarzon ƙwallon ƙafa Afirka na BBC na bana. Domin zaɓen gwarzon naku sai ku shiga bbchausa.com domin ganin sharuɗa da kuma ƙa'idojin zaɓen. To a filin wasan dai, mataimakin shugaban kwamitin wasannin Olympic na Kenya, Ben Ekumbo, ya yi tayin mayar da dala fiye da 10,000 da ake zargin shi da sacewa. Ya gurfana a gaban kotu bisa tuhumar sace kuɗaɗen da kuma kayan 'yan wasan Kenya da suka halarci gasar Rio. Mr. Ekumbo ya ce ya ga kuɗaɗen ne kawai a asusun ajiyarsa na banki, amma bai san wanda ya zuba su ba. A ranakun Asabar da Lahadin nan kuma za a kece reni sosai a gasar Premier League ta Ingila. Wataƙila a karo na shidda a jere, kociyan Chelsea Antonio Conte ba zai sauya 'yan wasan da za su fara taka leda ba a karawar da za su yi gobe da Tottenham. Chelsea za ta iya jaddada matsayinta na ɗaya a Premier League idan ta lashe wasan. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.